Cewa bayan da rahotanni suka nuna cewa Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC na zawarcin gwamna Wike, ko cikin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya ɗori ruwa?
Abin da nake tabbatar maka a nan shine inda zan bayyana maka irin wato waɗanda shi jagoranmu yake magana ko kuma aiki suke neman mara masa baya, waɗanda suke cikin jam'iyyar APC, da za ka san su a wannan lokaci, na gaba za ka yi wannan maganar ba.
Dukkan waɗannan da ma wasu rahotannin suna nan tafe bayan Badriyya Tijjani Kalarawi ta karanto cikakkun labaran duniya daga Abuja.
Dubban 'yan gudun hijirar Rohingya da ke zaune a sansanoni daban-daban a kudu maso gabashin Bangladesh ne suka cika tituna suna zanga-zanga a daidai lokacin da suka shekara 5 da tserewa Myanmar bayan gujewa hare-haren da sojoji ke musu a jihar Rakhine. 'Yan gudun hijiran su ayyana wannan rana da ranar tunawa da kisan kiyashi.
Nearly a million refugees from the mostly Muslim minority live in sprawling camps.
Wakilin BBC ya ce kusan 'yan gudun hijira miliyan 1, yawancinsu musulmai ne, ke zaune a sansanoni daban-daban a Bangladesh bayan sun tsere wa Myanmar. Masu zanga-zangar na riƙe da alluna da aka yi rubutu a jiki, suna kuma rera waƙar a buƙatar a maida su gida Rakhine cikin kwanciyar hankali. Tun dai a shekarar 2017 ne suka tsere wa ƙasar su, inda suke zaune a sansanoni daban-daban da ke gundumar Cox's Bazar cikin yanayi maras kyau. Hukumomi a Myanmar sun tsare tsohuwar jakadiyar Burtaniya a ƙasar tare da mijinta. Ana zargin Vicky Bowman da laifin take dokokin izinin shiga ƙasar. Ana kuma zargin mijin nata da taimaka mata. Idan aka same su da laifi dai, za su fuskanci ɗaurin shekara 5 a gidan kaso. A shekarar 2002 ne dai Miss Bowman ɗin ta je Myanmar a matsayin jakadiyar Burtaniya, ta kuma shafe shekaru 4 tana aiki. A yanzu ita ce shugabar ƙungiyar da ke wayar da kan 'yan kasuwa kan yadda za su tafiyar da harkokinsu a Myanmar ta hanyar bin doka da oda, to amma ita kuma ta take dokar. Shugabar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce watakil ba za a wallafa rahoton da aka daɗe ana jira ba kan zargin China da cin zarafin mutane a Xinjiang. Ta ce kuma ba lalle a wallafa shi ba kafin ta kammala aikinta. Michelle Bachelet dai za ta sauka daga mukamin ne na shugabancin hukumar a mako mai zuwa. Ta kuma ce China ta matsa mata lambar kada ta sake ta fitar da bayanan abin da hukumar ta gano.
It's almost a year since the UN said the report was ready, but it's still under wraps.
Wakilar BBC ta ce kusan shekara guda kenan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da kammaluwar rahoton, to amma ta gagara wallafawa. Rahotanni kuma sun ce China ta buƙaci a jinkirta fitar da shi har sai an kammala gasar wasannin hunturu, wato ta Olympics kenan. An yi dai binciken ne kan wato kan cin zarafin tsirarin musulman kabilar Uyghur da ke yankin Xinjiang na ƙasar ta China. To masu sauraron, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Faransa ta buƙaci yin bincike bayan kafafen yaɗa labaran ƙasar sun rawaito cewar babban kamfanin mai na Total Energies na kaiwa sojin Rasha man fetur. Jaridar Le Monde ta Faransa ta wallafa kamfanin iskar gas na Siberia, wanda ke aiki tare da Total Energy, yana daskarar da gas ɗin, daga nan kuma sai a maida shi kalanzir wanda jiragen yaƙin Rasha ke amfani da su a Ukraine. Le Monde ta ce an kai tan 40,000 na wato na mai tsakanin watan Fabrairu da Yuli a ƙasar ta Rasha. Sai dai kuma Total Energy ya ce wato ya musanta wannan zargi, tare da cewa ba shi da ta cewa kan abin da aka yi da daskararren gas ɗin ko kuma yadda aka sarrafa shi. Ƙarin bayanai na fitowa kan sakamakon zaɓen da aka yi a Angola, kuma da alama jam'iyya mai mulki ta MPLA na fuskantar koma baya a ƙuri'u. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce an ƙidaya kusan kashi 80 na ƙuri'un, inda jam'iyyar shugaba wato Joao Lourenco wadda ta shafe shekaru sama da 40 kan mulki ta samu kusan kashi 52 na ƙuri'un. Mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa ta UNITA mai kashi 40 na ƙuri'un, Abel Chivukuvuku, ya kira magoya baya su kwantar da hankali.
E vamos continuar a informar a opinião pública angolana.
Ya ce za mu ci gaba da shaidawa 'yan Angola halin da ake ciki a gidayar ƙuri'un. Muna da ƙwarin gwiwa yin nasara, don haka kowa ya kwantar da hankali. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Badriyya Tijjani Kalarawi da labaran duniyar daga Abuja. To.
Kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniya, dubban 'yan gudun hijira 'yan kabilar Rohingya sun shirya gangami a manyan sansanoni daban-daban da ke watse a kudu maso gabashin Bangladesh domin cika shekaru 5 da har-haren soja suka tilasta musu tserewa daga Myanmar. 'Yan gudun hijirar sun riƙa taruka ko suna ɗaukar wannan rana a matsayin ta tunawa da kisan ƙare dangin da aka yi musu. Ga rahoton Babangida ta haɗa mana.
'Yan gudun hijira kusan miliyan 1 ne ke zaune a sansanoni daban-daban da ke warwatse a gundumar Cox's Bazar bayan tserewa daga tashin hankalin a Myanmar. Kuma akasarinsu sun gudu ne a shekara ta 2017. Yunkuri da dama na mayar da su ƙasarsu ya sha gamuwa da cikas a yayin da 'yan kabilar ta Rohingya ke ƙasa ƙasar cewa ba za su taɓa komawa ba ba tare da samun hasken wutar lantarki da tsaro da kuma bayar da tabbacin 'yancinsu ba. Yayin da yake jawabi ga masu zanga-zangar, wani shugaban kabilar Rohingya, Said Ullah, ya bayyana cewa an tilasta musu jurewa tsananin ukuba a sansanonin. Ya ce yadda muke zaune a Myanmar da yadda muke zaune a halin yanzu da yadda muke zaune a cikin ƙananan ɗakunan da aka yi da tamfal mai tsawon kamu 8 ba rayuwa ba ce. Muna son komawa gida. Ɗaya mai zanga-zangar ya yi kira ga ƙasashen duniya da su taimaka wa 'yan gudun hijirar Rohingya su koma gida lafiya. Ya ce na yi amanna muddin ƙasashen duniya na so, matsalar mu za ta kawo ƙarshe cikin gaggawa. Ba ma ƙaunar ƙara wani dogon lokaci a nan. Muddin ƙasashen duniya suka ba mu tabbaci game da 'yancinmu a can gida, ko da mahukuntan ƙasar Bangladesh sun yi tayin ba mu kuɗaɗe masu yawa, mun gwammace komawa gida. Ba za mu iya rayuwa ba ko da ko Myanmar ta amince da mu a matsayin Rohingya. Muna buƙatar dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a jihar Rakhine. In ko ba haka ba, za a sake yi mana yankan rago. A yayin da 'yan kabilar Rohingya a faɗin duniya ke tunawa da zagayowar shekaru 5 tun bayan tserewa kisan ƙare dangi, har yanzu suna cike da fatan cewa za a yi musu adalci a ƙarar da aka shigar kan sojin Myanmar wacce ake jiran sauraro a kotun duniya ta ICJ. Amma kuma baya ga haka, abu mafi mahimmanci a gare su shine su samu komawa gida. Kafin al'amura su daidaita game da tsaron rayukansu na su koma ɗin, galibinsu na yin kira ga ƙasashen duniya da su ƙara tallafawa da kuma tausaya musu.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To dangane da wannan batu na musulmai Rohingya, da na tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir, mai sharhi kan harkokin diplomasiya kuma malami a jami'ar jihar Kaduna a Najeriya.
Wani al'amari na 'yan Rohingya gaskiya za mu ce suna tuna wani babe ne na cikin ko wani shafi na cikin littafi ko kundin da ke tattare da irin mummunan ƙiyayya da gallazawa da kuma zalunci da ake musu kusan tun bayan da ƙasar Myanmar ta sami 'yancin kanta can 1948, 1978. Kusan akwai lokacin da aka yi irin wannan kisa ɗin sama da mutum kusan 100,000 suka gudu, aka kashe mutane sama da mutum 60,000 a wannan lokaci ba kenan, muna magana sama da kusan shekaru 50. Sannan kuma kusan 1981 an ƙara yin wannan. A 1982 gwamnatin soja ta Bama a lokacin nan ko ta Myanmar suka fito da wata doka, wai dokar 'yan ƙasa. A wannan lokacin suka ƙara haramta haramcin da suka yi tun bayan samun 'yancin ƙasar.
Ana magana cewa yanzu haka 'yan gudun hijirar nan na Rohingya sun kai sama da miliyan 1 a ƙasashen waje, waɗanda suka rage a ƙasar Myanmar ba su wuce 600,000 ba. Shin me yasa aka sa musu wannan karan tsana ne a ƙasar?
To abubuwa biyu ne ko uku. Na ɗaya dai, a tun lokacin da Allah ya kawo su dama da yawan su suna da nasaba da Larabawa, jinsi na Larabawa da suke da kasuwanci kusan shekaru aru-aru yanzu, da kuma lokacin da Burtaniya ta mamaye wannan yanki na kudu maso gabas na Asiya, da yawan su daga Bangladesh, wasu daga ainihin India za a ce, tunda lokacin ma babu Bangladesh babu Pakistan. Waɗannan mutane 'yan asalin wannan yanki, amma tsari da ƙiyayya da ainihin sojojin da suke mulkin ƙasar Myanmar da kuma tsari 'yan ra'ayin riƙau na 'yan addinin Buddha, kusan za a ce su ne a kan gaba wajen wannan kisa.
Wato kasancewar su 'yan Rohingya galibin su musulmi ne.
Galibin su musulmi ne, kuma harshen su ba iri ɗaya ne da na sauran mutane mafiya rinjayen mutanen da ke ainihin Myanmar ba. Abu na uku kuma yana nuna naƙasu na ainihin ƙasashe, musamman ƙasashe na musulmi.
Waɗanda suke da makwabtaka da wannan yanki, misali kamar ƙasan Malaysia, kamar ƙasan Indonesia. Ba a wannan yanki ba da India da China, a gaba ɗaya Asiya ba ƙasan da suka yi yawan mutanen ba Indonesia. Ba abin da suke, ba rawar da suke takawa wajen taimaka ma waɗannan mutane.
Amma a ce kamar ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta taka wata rawa a zo a gani don taimakawa mutane irin.